Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Hayyun qayyumun faradun ahadun shi shi kaɗai ne babas. Ya yi kusum ya ƙaga arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna cikin darasin littafin a ma'ana sharhu jawami al-akbar, wanda darasinmu na 11 a cikin wannan littafin albarka. Mun yi hadisai guda uku a ciki da sharhinsu da ma'anoninsu. Za mu tashi akan hadisi na huɗu, alhadisu rabi' a cikin wannan littafi mai albarka. An Abi Huraira radiyallahu an qala, ya ce ata arabiyyun nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltu janna. Qala ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata al-maktuba wa tu'tiya az-zakata al-mafruda wa tasuma Ramadan. Qala wallazi nafsi biyadihi la azidu ala hadha shay'an wa la anqusu minhu. Falamma walla qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-janna falyanzur ila hadha. Muttafaqun alayh. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Aba Huraira radiyallahu an ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakika wani bakawai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ka nuna mun wani aiki wanda idan na aikata shi zan shiga aljanna. Sai manzo Allah yake ce masa sallallahu alaihi wasallam, ka bauta wa Allah kada kai shirka da shi da komai. Na biyu, ka tsaye da sallah ta farilla, sallolin farilla ka tsaye da su akan lokutan su da kuma kiyaye sunnoninsu da farillansu. Sai ya ce masa ka ba da zakka, zakka wacce take ta farilla, zakatul mafruda kenan. Sannan sai ya ce masa ka yi azumin watan Ramadan, ka azumci watan Ramadan idan ya zo. Sai ya ce masa na rantse da wanda raina yake hannunsa ba zan ƙara komai akan wannan ba, sannan kuma ba zan tauye ba, ba zan rage ba. Yayin da ya juya ya tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so, ma'ana wanda zai faranta masa, ma'ana wanda yake so a faranta masa, a nuna masa daga mutumin da yake daga cikin 'yan aljanna, to ya duba zuwa wannan mutumin. Ma'ana manzo Allah abin da yake nufi shine wanda yake so ya ga wanda yake daga cikin 'yan aljanna, to lalle ya duba zuwa ga wannan mutumi, dalilin abin da ya yi alkawari zai kiyaye na addini. Yana daga cikin rukunai da kuma wajibai, cewa na farko zai bauta Allah ba zai shirka da shi da komai ba, zai tsaye da sallah, zai ba da zakka, zai yi azumi. To sai manzo Allah yake cewa in dai har ya kiyaye wannan din, to zai zamto cikin 'yan aljanna. Hadha alhadith rabi' min al-ahadith allati jama'aha al-musannif rahimahullah. Wani hadisi na huɗu yana daga cikin hadisai wanda wannan mai wallafa littafi ya tattara su, wa huwa zikru qissatul arabi, wa huwa zikru qissatul arabi allazi ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wanda shine an ambaci kissa ta wannan bakawai wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasa'alahu hazihi mas'ala, kuma ya tambaye shi akan wannan mas'ala kamar yadda muka ji da yake ce masa dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltu aljanna, ka nuna min wani aiki wanda idan na aikata shi zan shiga aljanna. Wa qad kana sahabatu radiyallahu anhum ajma'ina yusarruna gayata sururi wa yafrahuna gayatal farhi idza jaa ahadun min al-a'rabi yas'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kanu yatahayyabuna fa idza jaa man yas'aluhu farihu bizalika. Sahabbai radiyallahu anhum sun kasance Ana faranta musu matuƙa wajen farantawa, sannan kuma suna farin ciki matuƙar farin ciki. Idan ɗaya daga cikin waɗannan mutane ƙauyawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, domin sun kasance ya tahayyabuna, suna jin haiba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa iya tambayarsa saboda girman manzo Allah da kuma ganin girmansa. To idan ɗaya daga cikinsu ya zo sai su yi farin ciki, zai tambaye musu abin da zai amfane su. Idan ɗaya daga cikin waɗannan mutane ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su yi farin ciki da hakan, farin ciki wanda yake mai tsanani, farhan bima ya ati min fawaidin azimatin, su farin ciki saboda ya zo musu da fa'idoji masu girma. Sannan wa bayanin minan nabi karim sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayani wanda yake daga Annabi mai karamci sallallahu alaihi wasallam, fi jawabati as'ilati sa'ilina, sannan a cikin kuma amsoshi na tambayoyin wanda suke masu tambaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal amsalatu allati kanat tudrahu alaihi salatu wassalam kathiratun muta'addidatun, minha ma huwa fil aqidati, wa minha ma huwa fil ibadati, wa minha ma huwa fil adabi, wa hiya fatawa durihat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yana daga cikin tambayoyin da ake ma'ana ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, kuma adadin su suna da yawa. A cikin hadisai za ga mutum ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, menene kaza? Ya ma'aikin Allah, a nuna min kaza. Saboda haka sai malai yake cewa daga cikin su akwai tambayoyin da suke zuwa a ɓangaren abin da ya shafi aqida, daga cikin su akwai wanda suke zuwa a ɓangaren abin da ya shafi ibada, daga cikin su akwai wanda suke zuwa a ɓangaren adaf, ladabai na rayuwa, zamantakewa yau da kullum. Shi yasa ake ci musu fatawa a turihat ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fatawoyin da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad jama'a Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Ilamul Muwaqqi'in jiblatan kabiratan minha bismi fatawa nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, ya faɗa a cikin littafinsa, ya tattara a cikin littafinsa na Ilamul Muwaqqi'in jumla wacce take mai girma, ya kira wannan ɓangaren cewa fatawan nabi sallallahu alaihi wasallam, fatawa annabi, fatawoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad tubi'at mufradatun bi hadha al-unwan. Malai to hakika an rubuta su a mufradatan, an ce iya fatawan nabi din sallallahu alaihi wasallam, an buga su iya su kadai da wannan unwa'i cewa fatawan nabi sallallahu alaihi wasallam, fatoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ga mutum ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, menene kaza? Sai manzo Allah ya bashi amsa. Wani ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, menene kaza? Wani ya bashi amsa. To irin waɗannan hadisan an ware su, an buga su a ɓangare guda, har aka kira wasu da fatawan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya kulluha min hazal qabil, ya ce dukkaninsu sun zo a wannan ɓangare ne. Al ahadisu allati fiha su'alatin wujjihat ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa ajaba anha, tambayoyin da suke wanda aka fuskantar da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da amsa a kansu. To a cikin wannan hadisi da yake cewa dullani ala amalin, ka nuna mun wani aiki, hazal istifta'u duriha ala nabi sallallahu alaihi wasallam min hazal arabi. Yace wannan ita ce fatawa wacce wannan bakawai ya gabatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce dullani ala amalin idza amiltuhu da kaltul janna, ka nuna mun wani aiki wanda idan na aikata shi zan shiga aljanna. Walaka ayyuhal muwaffaq an tata'ammal fi istifta'ati ha'ula'i al-akhbar wa al-akhyar. Malaiki cewa ya kai wanda aka datar, abin da ya kamata ka lura da shi shine a cikin waɗannan fatawoyi na waɗannan mutane zaɓaɓɓu, wa iza ahsanta ta'ammula fi hazihi al-istifta'at wajadta annaha qa'imatan ala an-nasihati lin-nafsi bi khilafi kathirin min al-istifta'at allati tudrahu la li shay'in illa litashghib wa isaratal balbalati wa nashr shukuki bainan nasi. Yace ya kai wanda aka datar, ya kai wannan bawan Allah, Idan kai ma'ana kai lura wacce take ka kyautata lura ga waɗannan fatawoyi, za ka samu cewa suna tsaye ne akan nasiha ga kai, ai qa'imatan alan nasihati linnafs kenan, suna tsayuwa akan nasiha ga kan mutum. Saɓanin da yawa daga cikin wasu fatawoyi wanda ake gabatar da su ga wasu mutane ko ga malamai ko ga sauran mutane, ba dan komai yasa ake yin su ba sai dai illa litashgibi, sai dai dan kawo fitina a cikin al'umma, wa isaratal balbala, da kuma kawo abin da yake raba kawunan mutane da sanya musu shakkoki da shakka da kokwanto, wa nashar shukuki bainan nasi, da kuma yada abin da yake shakka a cikin mutane. Sabanin waɗancan a istifta'at da aka kawo fatawoyi wanda za su amfani mutane ɓangaren aƙidarsu da ɓangaren addininsu, ibadat kenan, da ɓangaren abin da ya shafi adab. Sai ce saɓanin waɗanda ake kawowa wanda sukan kawo waɗancan abubuwa sharurruka a cikin mutane. Wala yuqsadu biha naf'uhum, ba a nufin a samu amfaninsu wannan fatoyi da ake kawowa. Wala yuqsadu aidan biha naf'un nafsi, sannan kuma ba a nufatar a amfani kai da su irin waɗannan tambayoyi da ake kawa. Wa amsali hazihi su'alat la khaira fiha, irin waɗannan tambayoyi ba alkhairi a cikin su. Matuƙar dai manufar shine a kawo shakka a cikin mutane, manufar a kawo kokwanto a cikin addinin mutane, manufar shine a rarraba kawunan al'umma, to irin waɗannan tambayoyi ba su da amfani. Wa innamal khairu kullul khairi fi misali hadhihi al-as'ila al-mubaraka allati tadullu ala ragabatin fil amali. Yace ma'ana dukkanin alkhairi shine a cikin waɗannan tambayoyi masu albarka waɗanda suke nuni akan kwaɗayi wajen yin aiki. Da haka sai ce nuna min kaza, kaga mutum ya zo yana kwaɗayin ya aikata ne ba dan wai ya kawo wata manufa ba. Manufar shine ya zo yana kwaɗayin nuna min abin da zan aikata in samu kaza. Wa nasihatun lin nafsi wa iradatun lil khairi, an yi tambayan ne dan nasiha ga kan kansa shi wannan mutum da kuma nufi nufata alkhairi. Shi yasa ce dullani ala amalin za amiltuhu da kaltu janna, haza muraduhu bisu'al. Wanda shine abin da yake nufi da tambayar tasa, ka nuna min aikin da ina aikata shi zan shiga aljanna. Kaga kwaɗayi yasa yayi wannan tambaya, kwaɗayin alkhairi. Wanzur laqidu haza fi qawlihi a liwafad Abdul Qais inda ma atawu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalu ya rasulullah atinaka fi hadha shahr al-muharram wa bainana wa bainaka hadha al-hayy min kuffari Mudar famurna biqawli faslin nukhbiru bihi min wara'ina wa nadkhulu bihi aljanna. Misalin irin wannan shine aka ce kai duba zuwa abin da ya zo a cikin wafadu Abdul Qais, wanda sun kasance sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan lokaci, suka ce ya ma'aikin Allah, mun zo maka a wannan wata mai alfarma, tsakaninmu da tsakaninka a cikin wannan unguwa akwai kafirai na Mudar. Sai ce masa, suka ce masa, ka ya ma'aikin Allah, ka umarce mu da wani al'amari ko wani zance wanda idan muka kai umarce mu da shi za mu yi aiki da shi, sannan mu ba da labari ga wanda suke a bayanmu, sannan mu shiga aljanna dalilin wannan abun da za ka ba mu. To kaga sai suka zo suka tambayi manzo Allah menene ga magana da zai gaya musu wacce za ta sa su shiga aljanna, sannan kuma su yi bishara ga wanda ma suke bayan su. Haza muraduhum bi su'al, wanda shine manufarsu ta wajen wannan tambaya din. Ma'ana nukhbiru bihi min wara'ina wa nudkilu bihi aljanna. Su'al din su maqasda, ma'ana ƙasar din su na tambaya din shine mu ba da labarin abin da zaka ba mu ga wanda suke bayan mu, sannan kuma mu shiga aljanna dalilin wannan abu. Sai ce wa misaluhu aidan hadisu Sufyan bin Abdullahi Thaqafi al'ati. A irin misalin wannan tambaya mai amfani shine irin misalin hadisin Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi da yake cewa qulli fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayra. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, ka gaya mun wata magana ko wani zance a cikin musulunci wanda ba zan tambayi waninka akan wannan ba. Fa kanat lahum Himmatun aliyatun fi su'alatihim tadullu ala khairin wa ragabatin fil khairi wal islahi. Sahabbai sun kasance himmarsu madaukakiya ce wajen tambayoyi da suke yi, wanda suke nuna alkhairi da kuma kwaɗayi wajen alkhairin da kuma wasalahi da samun zaman lafiya da sauransu. Dalilin da yasa suke irin waɗannan tambayoyi kenan. Kamar shi wannan hadisi na Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, ya ce manzo Allah ya gaya masa wani zance a cikin musulunci wanda ba zai tambayi waninsa irin wannan tambaya ɗin ba. Sai ya ce kul amantu billahi sun mastaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan kuma in tsaya. Al-istiqama kenan, kai imani da Allah kuma ka tabbata akan wannan imani da Allah ɗin iya tsawon rayuwarka har zuwa ka bar duniya, kana kan wannan musulunci, kana kan imani da Allah. Kaga wannan babban wasiya ce. Duk wasiya da za a baka bata kai wannan ba, cewa kai imani da Allah kuma ka tsaya akan musulunci har zuwa rayuwarka, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan ita ce babbar wasiya da manzo Allah ya masa. Wa hadha yanbaghi an takuna su'alat an tuduraha as-su'al imma li naf'i nafsika li jahalika bi hukmi ma tas'alu anhu. Yace haka ya kamata irin waɗannan tambayoyi a dinga gabatar da su, ko dai dan ya zamto ka amfani kanka da wannan tambaya din saboda jahiltar da kai akan wani hukunci wanda kake tambaya a kansa, to sai kai tambaya. Tambayar da za ka yi, kada ya zamto mutum yana yin tambaya dan ya kawo matsala, ko dai ya ce bari ya ƙure malami, wannan kuskure ne, ko kuma dan ya ce bari ya kawo masa shakka a cikin abin da yake kai, ko kuma a'a dan ya kawo ruɗu a cikin mutane dalilin kawo wata tambaya. Kamar yadda muke shan faɗa, akwai abubuwan da fata abubuwan da suke a ɗauko su ma a binciko su a kawo su a wannan zamani ba shi da amfani. Wani iliminsa bai kai ba, fatawa ce wacce ta yi nisa, wala Allah mu a yanzu babu ita, ma'ana ba abin da ya faru irin wannan. To kaga a ajiye su, in ba karatu ya zo aka za a karanta ba, to bai kamata a ringa ɗauko su ana yaɗa su a cikin mutane ba. Wani sai ya je ya ɗauko fatawa wacce take ta yi nisa ga mutane, wanda ba kowa ne ya santa ba, wani bai da ilimin wannan, dan ya kawo shakka sai ya watso ta, ko dai da a san shi, ko dan ya kawo wani abu sabo wanda za a ce wani ne ya fara fito da shi, dalilin wannan sai ya kawo wannan fatawa ya watsa ta cikin mutane a yi ta maganganu. Kaga bai kamata ba. To shine abin da yake cewa ya zama to tambayoyin da za a gabatar ana yin su ne dan mutum ya amfanar da kansa dalilin jahiltarsa akan wani hukunci da yake tambaya. Aw li naf'i ghayrika li ta'alimihim ma yajhaluna, ko kuma kana yin tambaya ne dan ka amfanar da waninka wajen koyar da su abin da suka jahilta wajen karatu. Kai ka san abin, to amma ka san da yawa daga cikin mutane ba san abin ba, za ka iya tambaya ka ce malam menene kaza, dan a amfanar da wanda suke zaune a wajen, wal'alla su sun jahilci hukuncin, kai kuma ka riga ka sani. Wa haza aidan su'alun nafi'un, wannan ita ma tambaya ce mai amfani. Yace iza adrakta kada kathirin, iza adrakta kada kathirin mimman ma'aka fi mas'alatin mu'ayyana fa turihat su'alan ala alimin ma hukumu, ma'ana ma hukumu kaza. Yace kamar misali shine ka daski wani kuskure da yawa daga cikin wanda suke tare da kai, mutanen da suke tare da kai, kuma kun je karatu tare da su, da yawa kaga suna kan wani kuskure a cikin wata matsala sananniya, to zaka iya jefa tambaya ga malami ka ce malam menene hukuncin kaza, wa anta ta'riful jawab, kuma kai ka riga ka san tambaya da ka san amsa din. Lakin da ka turidu bi hadha su'al an tanfa al hadirina wa an tu'arrifahum bil hukmi. Manufarka shine kayi wannan tambaya ɗin dan ka amfani wanda suka halarci wannan majalisi, da sannan kuma a sanar da su hukuncin wannan tambaya ɗin. Fa haza su'alun fihi khairun, irin wannan tambaya akwai alkhairi a cikin ta. Wali haza yanbaghi mura'atun niyya as-salihah bi darhi su'ali hatta yusaba ala su'alika. Yace dan haka ya kamata a kiyaye niyya mai kyau wajen yin tambayoyi, hatta ya zamto ka samu lada akan wannan tambaya din taka, ba ka samu zunubi ba. Fa haza yakunu Wa hatta yakuna su'aluka fi mizani hasanatika yawma talqa Allah, hatta ya kasance tambayar da zaka yi an sanya ta a cikin mizanin ayyukanka na kyawawa ranar da zaka haɗu da Allah madaukakin sarki. Li'annaka tatrahu su'ala limaqasadin shar'i wa gayatun nabila fatastafidu ko kuma fatastafidu min su'ali. Yace domin kana jefo irin waɗannan tambayoyi naka ne saboda manufa wacce take ta shari'a, sannan wa gayatu nabila da kuma ɓangare abin da yake gaya wanda yake babban al'amari, abu wanda yake mai kyau, kuma za ka samu fa'ida da wannan tambaya taka. Wa idza kana su'alu ala khilafi zalika fa adamu tarhihi khairun min tarhihi. Idan ya zamto tambaya sabanin irin waɗannan abubuwa da aka faɗa ne, to rashin yin ta shi yafi alkhairi akan yin ta, a bar ta shi yafi alkhairi, matuƙar dai ba dai kana tambaya ne akan wani abu da ka jahilce shi ba, wanda baka san hukuncin kaza ba, ka je ka tambaya ba laifi ba ne. Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lam, ku tambayi ma abota sani idan ba ku sani ba. To wannan abu ne mai kyau kai tambaya akan abin da baka sani ba. Bi Akhdari, Abdurrahman Akhdari Allah masa rahama ya ce wa yasalul ulama al-muttabi'ina li sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace a tambayi malamai wanda suke bin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan ka jahilci hukunci kafin ma ka aikata shi, ka san hukuncin abu kaza da zaka aikata kafin ka aikata. To don haka tambaya akan abin da baka sani ba abu ne mai kyau, addini ne. Sannan tambaya da zaka amfana da wasu mutane wanda su sun jahilci hukuncin amma kai ka sani, wannan shi ma abu ne mai kyau. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kan saduwa da lokaci, kala ya ce dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltul janna. Yace wala his huna ar-rajul muntahi lil amal wa ragibun fi dukulil janna lakin yuridu madha. Aka ce a cikin wannan ya kamata ka yi mulahaza, ka duba, ka yi lura cewa wannan mutumi yana kwaɗayi wajen shiga aljanna. To a cikin kwaɗayin da yake so ya shiga aljanna, to me yake nufi? Sai ya ce an yi bayyana lahu at-tariq wa an yi bayyana lahu al-amal allazi yaqumu bihi. To ba wai so yake shiga aljanna kai tsaye ba, a'a, yana so a bayyana masa hanyar da za ta kai shi zuwa aljanna da kuma aikin da zai kai shi zuwa aljanna idan ya aikata shi. Li an yakuna min ad-dakhilina, dan ya kasance daga cikin masu shiga aljanna. To shi yasa ya ce manzo Allah nuna min aikin da in na aikata shi zan shiga aljanna. Wala allaka huna tastafidu fa'idatan azimatan ala wa hiya an istihdara aljanna wa ma'ana an istihdara aljannata wa na'imaha wa thawabaha wa ma a'addahu Allah tabaraka ta'ala li ahliha sa'iqun wa qa'idun lil khairi. Ana aka ce abin da ya kamata ka fa'idanta, fa'ida ce wacce take mai girma, ita ce cewa ana istihdaral jannata, halatta aljanna da kuma samun ni'imomin da suke cikinta da ladan da yake cikinta da abin da Allah ya tanadar wa ma'abota wannan aljanna, yana turawa ne kuma fa'ida ce da take kaiwa zuwa alkhairi. Alkhairi shi yake kaiwa wannan, aikata alkhairi shi zai tura kai ka zuwa wannan aljanna. Fa iza kanat ad-daru al-akhirah wa ma fiha min al-thawabi wa aidan ma fiha min al-iqabi nasaba aynaka fa inna hadha yasuquka lil khairi litahassuli thawab wa taslimu min al-iqabi. Yace to idan ya zamto a gidan lahira ranar kiyama kenan, gidan da zaka samu na ranar lahira da abin da yake ciki na lada, da kuma ɗaya akasin ɗaya gidan shine na wuta, abin da zaka samu na uquba, to a wannan lokaci zaka samu nutsuwa cewa abin da zai kai ka zuwa ga alkhairi shine ka aikata ayyukan aljanna din domin su kai ka ka samu lada, sannan ka kuɓuta daga azaba ta Allah madaukakin sarki. Ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahzura. Allah ya ce su ne waɗanda suke kiran ubangijinsu suna fata Suna kwaɗayi, suna nema daga wajen ubangijinsu wani tsani, cewa waye zai zamto kusa da, ma'ana zai samu kusanci, ayyuhum aqrabu, kusanci da Allah da wannan shiga aljanna. Wa yarjuna rahmatahu, suna fatan samun rahama Allah madaukin sarki, wa yakhafuna azabu, suna jin tsoron azabarsa. Allah ya ce inna azaba rabbika kana mazura. To a taƙaice je wannan shine abinda wannan mutum yake tambaya, dullani ala amalin iza amiltuhu da kaltu janna. Qala, sai ya ce ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Na kuda ta farko kenan, ka bauta wa Allah kada kai shirka da shi da komai. Awwal ma amarahu bit tauhidi wal ikhlasi. Farkon abin da manzo Allah ya umarce shi da shi shine ya umarce shi da tauhidi da ikhlasi. Ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Fa awwal ma amarahu bihi amarahu bil ikhlasi. Farkon abin da ya umarce shi da shi shine wannan ikhlasi, domin shine ginshiki gaba ɗaya. Na farko ya ce imani da Allah, kada ya shirka da shi da komai. To za mu ci gaba akan nukudodi da ya magana akai bayan imani da Allah da rashin yin shirka ga Allah, to kuma me ya umarce shi. Za mu ji hukuncin kowanne da abin da ya kunsa. Wannan shi ma yana da cin hadisi wanda yake ginshiki akan cewa a musamman ɗalibai na ilimi ya kamata a ce wannan hadisi hadisi ne wanda yake fito da abubuwa masu yawa, muhimman abubuwa, musamman ɓangaren abin da ya shafi tambaya. Mala ya kawo muhimmancin tambaya a musulunci, cewa tambaya ana iya yin ta akan abin da zai amfanar da kai wanda baka sani ba, da kuma tambaya akan amfanar da 'yan uwanka wanda suka jahilci wani hukunci, wanda shi ma ya halatta. Amma tambayar da za ta zamto kana kawo shakka da kuma zuwa majalisai, akwai wanda suke zuwa majalisi, malam yana karatu su yi masa tambaya wacce za ta hargitsa wannan majalisin. Manufarsa shine a kawo shakka da sharri wajen karatun da ake tare da wannan malami. Kaga wannan sharri ne, bai kamata ba. Ana karantar da mutane, kuma yanayin karantar da mutane da ake, kowanne da step ɗinsa, kowanne da matakinsa. Abinda za ka karanta waɗannan ba za ka karanta waɗannan ba, abinda za ka karanta waɗannan ba za ka karanta waɗannan ba. To ana duba yanayin mutane da wayewarsu a cikin addini da iliminsu na addini, menene step ɗinsu, matakinsu na karatun addini. Wanda za ka karanta, za ka iya karanta musu littafi kaza ko ilimi kaza, za su iya ɗauka, za su iya fahimta, amma waɗannan ba za su iya ɗauka ba. To ana duba yanayin ma yanda za a karantar da mutane, me ya kamata a karantar da su, me suke da buƙata. Suna da buƙatar a karantar da su menene ma tsarki, da yanda ake tsarki, da yanda ake alola, da yanda ake kaza. Ka tafi can kuma kana karantar da su wani ilimi na daban, kaga ba zai amfanar da su ba. Dole ya kamata suna da buƙatar abin da suke da kishirwa a kansa, shi ya kamata a fara karantar da su. Shi yasa za ga da yawa wasu da a wasu akwai kuskure a ciki. Za ga malami yana karantar da mutane, ya zauna ya ta musu, ya ta kawo musu labarurruka, ya ta kawo musu labarurruka, abubuwan da suke sun wuce, wala Allah na sharruka ma yake ɗaukowa, sharrin wane yake bibiya, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ba za ka karantar da wannan al'ummar taka da suke zaune ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya alola ba, ba su iya sallah ba, ba su iya azumi ba. Wanne ya kamata karantar da su? Ba ka dinga kawo musu abubuwa wanda ba littafi a gabansu ba, ba yanda za a koya musu yanda za su yi karatu, yanda za su fahimci matsala ta addini kaza. To wannan fa shine abin da ya kamata mu lura da shi. Tambaya sai ana karantar da mutane za a iya yin tambaya, amma ba a kawo musu masail a ce mun ɗauki matsala yanzu akan tsarki, menene tsarki, ya ake yin tsarki, da me ake yin tsarki, a ina ake yin tsarki, da wanne ruwa ya kamata a yi tsarki, wanne ne ruwa mai tsarki, wanne ne ruwa mara tsarki. Irin waɗannan abubuwa ana kawowa, ana tattauna su, ana ɗauko hadisi ko littafi kaza a karanta. To akan iya samun tambayoyi a cikin irin waɗannan masail, tambayar da ta shafi wannan darasin, saboda an karantar da mutane. Wani zai ce ban fahimci kaza ba a karatun da muka yi, me ake nufi da kaza? To kaga sai a fito da wani ilimi wanda yake wanda wasu ma da yawa za su amfana. To wannan shine tambayar da ya kamata a lura da ita, kamar yadda wannan sahabi mai girma ya zo yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin da zai amfanar da shi, wanda zai aikata har ya kai shi zuwa ga aljanna. Shine manufa. Manufar dai shine mutum ya samu rabauta ya shiga aljanna. Duk abin da zaka aikata matuƙar bai kai ka zuwa aljanna ba, kai asara.
Ko menene a rayuwa abin da zaka aikata, in dai abin da zaka aikata zai halakar da kai, ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk abin da ka kama ko menene ya dora ka a cikin asara da kuma abin da yake taɓewa. Shi yasa sahabbai su burin su kullum, ya ma'aikin Allah, nuna min alkhairi, nuna min abin da za a aikata ya kai ni aljanna. Shine manufarsu, manufarsu lahira kawai, ba duniya ba. Ba haka ya kamata mu tafiyar da rayuwarmu akan wannan tafarki wanda yake mu yi koyi da su, mu girmama su, mu mutunta su, mu yi musu addu'a ta alkhairi da neman gafara da kuma ambatansu da alkhairi. Sahabbai mutane ne wanda suke Allah ya zaɓe su, kuma Allah maɗaukin sarki ya tsarkake zukatansu. Mutane ne na daban na musamman, wanda a cikin mutane sai da aka zaɓo su, ba kamar sauran gama garin mutane ba ne. To don haka za ga rayuwarsu gaba ɗaya alkhairi ce. Alkhairi shine suka tafiyar a rayuwarsu, sun tafiyar da rayuwarsu akan addini da kare musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka mutane ne wanda suke wanda Allah yana son su, kuma su ma suna son Allah. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah shirye mu, Allah ya dace da mu, Allah ya nuna mana abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shi, abin da yake na sharri da abin da yake ba daidai ba Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.